An samu wata tubantacciyar fitacciyar wata mawaƙiya, idan wata mawaƙiya ta yi fice, irin diresin da take yi da ɗaura ɗan kwali ko siket ko riga ko mi, wai sai ga ko an kuma ana koyi da ita mawaƙiya. Aw mu masala ko yafin, irin yadda take ɗaura ɗan kwali ta karkace shi haka ko ta yi shi sama, wai ta yi dirama kawai da matanmu ‘ya'yanmu sun gani kawai sai zama abin koyi. Jama'a, ba za mu wa kanmu faɗa ba. Wai wa'annan ‘yan iskan fitattu fitsararru masu batar da al'umma, wai ka ji wai mu ana cewa wai tarbiya suke, wani irin tarbiya suke yi? Ka duba yadda suka lalata al'umma. Wallahi duk wanda bai hana matansa wannan kalle kalle da 'ya'yansa, na rantsa da girman Allah in bai tuba ba, ba ka ce wai suna koyar tarbiya ba? Wa'inda suke koyar da yadda ake neman mata da ma yadda ake haka ga mutum ya zo yayi ya shirya da wata mata, wai an buɗe daki ya shiga ta bishi ya zo nan, tarbiya ce? Ba ha matarsa ba, yan fin ce fa, shi ma dan fin, wai an yi salon da aka yi an shirya, ya zo ya same ta, ya ta a mai gida na bai nan, sai bayan kwana 3 zai dawo, to yanzu ya za a yi? To ai ka shigo kawai ba damuwa. Ya ta shiga a buɗe daki ta shiga, hima ya shiga. Koyar da zina ne ko koyar da abin nan addini? Wannan yan iska kuke cewa suna da tarbiyya? Wa'annan fasikan shi ne tarbiyya? Ana nuna ma diyarka zina da yadda ake neman mata, wannan ce tarbiyya? Wallahi inda daga wancan musulunci, na rantsa da girman Allah sai an musu hukunci, kuma sai an hana su. Ko don kawai kun samu al'ummar zube take kawai kara zube, ba ta da kowa, babu abu guda da take iya ɗabbakawa, kawai dai an bar ku da sallah. Wallahi inda al'ummar musulmi kun san musulunci, da kun sayar da musulunci yake, wallahi ba a isa a yi muna wannan ba. Amma ka kalle mu, ka kalli taron musulmi, yawan yashi ba siminti, ko kwalbati baya yi, balanta na a gada da shi. Haka muka zamo a yau. Innal umma tasiru bila nihaya wa ta'ishu bila gaya biduni fahmin wa ma'rifatil haqiqatil ittija. Tafiya kawai ake, ba a san ina za ana ba. Wannan wace irin al'umma ce? Wacce wani irin al'umma ce? Ku duba halin da al'umma ta shiga ciki. Kowane ɗan iska sai zai iskanci ne a musulunci ya sha gobe wani hito haka samu wai ɗan fin wai yana zagin malaman sunna, wai dan me suka ce wai fasikanci? Iskanci kuke yi, an faɗa, iskanci kuke yi. Duk ɗan fin ɗan iska ne, in ba ɗan iska kake ba ka bari ka tuba. Duk ɗan fin ɗan iska ne, ko ubanka kai fin ɗan iska ne, ba zakin ka ni ba. Wannan wani irin raini ne, wani irin walakantar da addini ne. Akwai da sata da kinafan duk babu wanda ba a yi, fashi da makami. Wannan shi ne tarbiyya? Ƙur'ani ka karanta ko hadisi manzo Allah? Duk duniya akwai wanda ya isa ya gaya mana ina tarbiyya ba Ƙur'ani ba hadisi? Duk duniya mai darshi man anta, daga ina ka zo? Ya za a yi ka zo ka cika ko da wai tarbiyya ba Ƙur'ani ba hadisi? Mu masala wanda asalin tamsiliyat, asalin sa kama asalin sa ƙarya ne, ƙarya ce take tarbiyyantar da al'umma. Dan me ba za mu ji tsoron Allah ba? Dan me ba za mu ji tsoron Allah ba? To ka duba ka gani, da an samu wata mawaƙiya sai ta zama abin koyi, da an samu wata yar tamsiliya yar fin yadda take sa kaya sai ta zama abin koyi. Haka muka wayi gari a yanzu, aw aridatun